Assalamu alaikum. Akwai wanda suka yi tambaya akan wato wani sojan RSF, wato Abu Lu'lu'a, wanda wato labarinsa a kwanan nan ya karaɗe social media saboda irin atrocities, saboda irin ta'addi da wato ta'addanci da ya yi a Alfashar, a inda mutane suke tambaya wannan labari da ake yadawa akan shi wannan Abu Lu'lu'a da gaske ne? To shi wannan labari akan Abu Lu'lu'a da gaske ne, saboda ba yanzu aka fara ganin Abu Lu'lu'a ba. Wato sojan RSF ne, wato paramilitary ne a ƙarƙashin ikon wato General Hamdan Dagalo. Yana ɓangaren General Hamdan Dagalo, yana ɓangaren RSF. Shi wannan Abu Lu'lu'a ɗin ba yau aka fara ganin shi a social media ba, ba yau aka fara ganin shi yana irin wannan ta'addancin ba, saboda ko a Kordofan, lokacin da aka yi gumurzun Kordofan, akwai gumurzun Khartoum, an ga irin ta'addanci da ya yi a Khartoum, an ga irin ta'addanci da ya yi a Kordofan, an ga irin ta'addanci da ya yi a Madani, an ga irin ta'addancin da ya yi a nan Alfashar wa uba, wanda yake shi dama salansa ne, idan zai yi kisa zai ɗau bidiyo, zai filming kansa, zai ɗau bidiyo ya ɗau duniya yadda yake kisa. Sannan kuma duk kisan da zai yi, zai yi yana dariya, ko ya taka kan gawan, ko ya nuna wato ƙasƙanci ga wannan gawar. In kuma kuna da yawa ne, zai sa duk ku layi, sannan ya kashe ku. Akwai rami, za a haƙa rami, duk an ku cikin wannan rami. Shi Abu Lu'lu'a babba ne a RSF, wato Rapid Support Force, wanda ke an ga abin da suka yi a wannan ɓangare na Alfashar. Kuma yana da muƙamin brigadier, wato brigadier ne. Ainihin sunansa Alfati Abdullah Idris, sunansa kenan na ainihi, amma ana mai laƙani da Isa Abu Lu'lu'a. Isa Abu Lu'lu'a wato ya yi shura ba yanzu ba akan irin wannan abubuwa da kuka ga ya faru a Alfashar. Wato ɗaukar rai ba wani abu ne. Sannan kuma an ga inda yake tambayan wani, menene yarenka? Bayan an gama maka tambayoyi, za a tambaye ka meye yarenka. Kana faɗin yare irin su yaren Zagawa, irin yaren su Bargo, irin yaren su, akwai yarurruka. Wato abin akwai ethnic cleansing, wato yaƙi da ƙabilanci. Akwai ƙabilanci a wannan yaƙi din, saboda a lokacin da ya yi ma wannan tambaya, ce shi daga yaren Bargo yake, ya sa bindiga ya fasa mai kai. In ka ce daga yaren Zagawa kake sa, kusan su wato yaƙi ne tsakanin Larabawa Darfur, wato su suka constituting wannan RSF ɗin. Yawancinsu Larabawa ne 'yan Darfur, wanda ke ainihin su su ne 'yan Janjaweed, wanda suka rikide suka koma RSF lokacin da shugaba a ƙasan wato Sudan Albashir ya jawo shi Hamdan Dagalo kusa da shi. To wannan abu kenan a kan wannan Abu Lu'lu'a, wanda ke ajiya a shugaban RSF, wato General Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti, ya fito ya yi jawabi a duniya, kuma ya amince da wato abubuwa da ake cewa na ga abin da sojoji suka yi. Ya ce an yi kuskure, bai dace a haka ba. Sun ga bidiyo din, sun ga kuma duniya an yi ca, saboda haka sun amsa kuskurensu, sun amsa laifinsu. Saboda haka za su yi bincike mai tsanani su fito da su, ba su tura su su yi wannan abu ba, in ji shi General Hamdan Dagalo da aka fi sani da Hemeti. Ba su tura su su yi wannan ta'addanci ba. Saboda haka akwai legal committee da za su constituting, wanda ke tuni ya yi constituting wannan legal committee. Labarai da suke fitowa da ɗumi-ɗuminsa ya nuna cewa Brigadier General Alfati Abdullah Idris, na aka fi sani da Abu Lu'lu'a, Isa Abu Lu'lu'a, yanzu haka yana hannu, wato hukumar RSF ta kama shi, ana kuma an sa shi a detention, wato an garkame shi saboda irin ta'adi, irin abubuwa da ya riƙa yi, yana fim, yana nunawa, yana tura a bidiyo. Yanzu haka yana hannu. To ba a nan gizo ke saƙa ba, akwai ƙanin shi Hamdan Dagalo ɗin, shi ya jagoranci attack a Alfashar ɗin, shi kuma ina makomarsa? Saboda shi ya jagoranci wannan attack ɗin, ƙanin Hamdan Dagalo, wato wanda aka sani da Abdulrahman Hamdan Dagalo, ƙanin shi Hemeti ne, shi jagoranci wannan. Akwai wani ɗan ƙaninsa kuma wasu Algoni da suna cikin wannan, shi yake supply ɗin kayan yaƙi daga UAE da sauransu. To wannan abu da ya faru kenan.
Inda shi tuni shi Hamdan Dagalo ya fito ya jawabi, a inda ya jawabin cewa yana ba wa duniya haƙuri ga irin abubuwa da sojojin su suka yi, irin ta'adi da sojojin suka yi, ba shi yasa su bai ce su yi haka ba, su gaban kan suka yi, saboda haka duk za a kama su. Kuma tuni ya ce an kama wannan Abu Lu'lu'a ɗin wanda ya shura, wanda ya suna wajen kisa, kisan gilla. In yana kisa dariya yake, yana kisa yana jin daɗi, yana ihu, kuma zai tambaye ka yarenka, kana faɗin in dai ba yaren da yake so ba ne zai harbe ka, zai fasa ma kai. Ya kashe mutane dubunnai, wanda ke amci inda yake kirarin zai kashe dubunnai, sai ya ga ƙarshen waɗannan yarurrukan nan da ke wurin. To abin da yake faruwa kenan, wanda yake duniya an yi ca, an tashi tsaye saboda kiraye-kiraye da aka yi, kuma bidiyo da aka riga gani yana karaɗe social media a irin ta'adi da aka yi. Akwai satellite imagery wanda na yi muku bidiyo a kai, irin su CNN, irin su BBC, irin su Al Jazeera sun yi amfani da satellite imagery through drone. Shine wannan satellite za a zo a ɗau hoton wuri through drone. Wallahi hoton da aka ɗauka da za a ga jini ne a Alfashar, jini ya shafe ko'ina a wannan ƙasa, ga gawawwaki, ga abu, saboda wasu abubuwan ma ba a gani saboda lack of communication, ba sadarwa da sauransu a wannan wuri. To wannan abu da ya faru kenan. Wannan labari na Abu Lu'lu'a da gaske ne. Shi wannan brigadier general ne a sojan RSF, kuma ya daɗe yana yaƙi a ƙarƙashin RSF, commander ne. Sun yi yaƙin a Khartoum, su suka kai attack na Khartoum a inda suka so su kashe wato General Abdul Fattah al-Sisi, Abdul Fattah al-Burhan, su suka kai wannan attack ɗin. Bayan haka su suka kai attack ɗin Wad Madani, su suka kai attack ɗin Kordofan, su suka kai attack ɗin wannan ɓangaren Darfur ɗin na Alfashar da sauransu. Kuma an ga irin ta'adin da yake a wurare duk inda ya je. Wannan labari haka ne, wannan abu Abu Lu'lu'a da gaske ne, shi sojan Hamdan Dagalo ne. Sannan amma Hamdan Dagalo yanzu ya zo ya ce ya ba ruwansa da wani aikin da yi, shi bai sa shi ba. To kar ku manta, Hamdan Dagalo dole ya faɗi haka saboda duniya tana kallon shi, kuma very soon yana so ya kafa ƙasarsa. So in bai taka tsantsan ba zai samu matsala a duniya, dole dama ya faɗi haka. Wannan abu da ya faru kenan a masha Allah.